Hadha dhikr, inna hadha dhikr, lalle wannan zikiri, wallahi summa wallahi yana tafiyar da ciwo. Zikirin nan yana tafiyar da damuwa. Zikirin nan, kai duk abin da ya fi ƙarfinka za ka iya dankwafar da shi da zikirin nan. Da zikirin nan za ka sami gidan aljanna. Wani zai ce, malam, wani zikiri ne wannan ake samun waraka, mafita daga ciwo, mafita daga kaza, mafita daga kaza? Kai duk abin da ya dame ka akwai maganinsa da warkarsa a cikin wannan zikir. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ikthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah fa innaha tadfa'u an qailaha 99 baban min ad-dur adnaha al-hammu. Manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, ku yawaita faɗar la haula wala quwwata illa billah, domin yawaita faɗarta yana magance muku nau'uka na musibobi da bala'i har 99. Ƙaramin musiba da bala'i da hauƙala take magance wa ɗan adam shine baƙin ciki. Kuma da yawa nakan ce, to wai in ka tambayi mutum ma ka ce menene ya fi baƙin ciki, sai ka ce ina ka san shi. Ci gari hajja ko? Ai baƙin ciki shi ya kai ga ya hana ka menene. An zo ana tambaya ne, sai aka ce to wai duk duniya menene ya fi kowane abu ƙarfi? Sai aka ce, mun taɓa ba da wannan labari ina gana a gidan nan. Sai an mace ko? Aka ce to duk duniya wani abu ne ya fi kowane abu ƙarfi? Sai aka ce ai babu abin da kai ƙarfin dutse. Sai aka ce dutse kuma abin da gashi nan aka sa ƙarfi yake zuwa, kuna gana yadda ake sa katafiloli masu ƙarfi, akwai wanda suka je duk hajiya suka je maka gashi nan Jabal Umar, sai a sa katafila tana duwatsu ne da hatta manzo Allah da sahabbai sai na Umar idan suka zo daga Madina suka zo Umara, in suka hau Jabal Umar sai sun huta sannan su gangaro zuwa cikin Ka'aba. To yanzu an zo wannan dutsen ne ake narke shi, ake narke shi, du ƙarfe ne ke narka shi. To sai gashi kuma aka ce okay, to yanzu ƙarfe ya fi komai ƙarfe, ya fi komi ƙarfi. Sai aka ce wane ƙarfe? Ga wuta, wanda da an zo wuta kawai sai ta koma ta mai da shi dalma ta narka shi. Sai ce subhanallahi, shi ashe ma ƙarfen nan ma duk bai da ƙarfi, wuta na narka shi. Sai aka ce to ita wuta yanzu kenan a duk duniya ta fi komai ƙarfi. Aka ce waye wuta? Wutan mene? Ga ruwa wanda komai ta tashi da aka zuba mata ruwa sai kawai ta zama kamar an yi ruwa an ɗauke. Sai aka ce to yanzu su ruwa su ne suka fi komai ƙarfi a duniya. Za ka ce ina duk ƙarfinsu, ga iska. Sai ku ga yadda yake kaɗa teku, yayi nan da ruwa, yayi nan tagiyar ruwa, haka iska za ku ga haka yake jujjuya abubuwa ɗin. Sai aka ce to yanzu shi iskan ne ya fi kowane abu ƙarfi. Aka ce wane ne iska? Ga ɗan adam mutum, duk yadda guguwa za ta tashi ba ta iya ɗaga ɗan adam. Duk yadda iska zai zo ya tashi, za ku ga komai girman icce iska sai ya zo ya cicciɓa ya jujjuya kawai ya cire shi. Komai girman gida ya bige shi, komai ya aka ɗaɗɗaura antena da ƙarfi ya cire ta, amma ɗan adam yana a ƙasa iska bai ɗaga shi. Sai aka ce to ga mota ma tana tafiya ya ɗaga ta ya wutsular da ita. Sai aka ce to yanzu shi ɗan adam ya fi komai ƙarfi. Sai aka ce waye ɗan adam, waye mutum? Ga bacci yana zaune fa yana kaza kaza, da bacci ya kawo shi sai ya bigire. Sai aka ce okay, bacci yanzu har ya fi ɗan adam ƙarfi ƙwarai da gaske. Za ga mutum ne zai tuƙo mota tirela tun daga Lagos yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, wallahi in bai sa ba idan bacci ya ɗauke shi kawai sai da ji shi a kiyama. To yanzu shi baccin ne duk ya fi waɗannan abubuwa, ya fi komai ƙarfi. Aka ce wane bacci? Waye bacci? To me ya fi ƙarfi gaba ɗaya? Sai aka ce abin da ya fi komai ƙarfi shine baƙin ciki. Baƙin ciki.
Saboda baƙin ciki shine wanda in ya kai ya kawo daren baccin ba zai yiwu ba. Sai da ƙwaƙwalwa ce ta tafarfasa, sai da in ba a yi sa'a ba memorin ya tafi, in ba a yi sa'a ba bibi ya hau, in ba a yi sa'a mutum ya rabu da hankalin shi saboda baƙin ciki. To aka ce maka, in ji Annabi Muhammadu, menene ƙaramin abin da hauƙala take yi? La haula wala quwwata illa billah. Shine aka ce tana magance maka ƙaramin abu. Shine ƙaramin abu take magance maka, take magance maki, shine baƙin ciki. Shi ne ƙarami fa. So don haka la haula wala quwwata illa billah, abinda kike cewa Allah, ciwon nan da nake fama da shi, Allah, la haula wala quwwata illa billah, nayi magani, nayi magani, likitoci sun yi ƙoƙari bai yi ba, Allah na bar kowa na koma gare ka, warkar da ni. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Ya Allah, yayin da bani da lafiya ba mai warkar da ni in ba kai ba, sai kai. Wallahi ina gaya muku cikin imani da Ubangiji, wani lokaci ni haka kawai sai cika ni ban shan maganin, kawai na bari ma Allah. Wallahi kuma sai Allah warkar da ni, saboda yadda ta da Allah ne. Yadda ta da Allah ne wallahi. In ce maganin ma ba na sha kawai, shikenan. Kuma ce kawai shikenan, kawai ba na sha, shikenan, na yadda da Allah kawai. Allah ya kawo, Allah ka ɗauki, kuma Allah ya ɗauki. So a aure ne kika rasa, la haula wala quwwata illa billah. Yaron ki ne ya kangare, la haula wala quwwata illa billah. Mijin ki ne baki da kima a gaban idon sa, la haula wala quwwata illa billah. Amma ki da'a, ki biyayya, ba kina izgilanci kina wauta ba, ba tsafta ba kaza, komai ki yi yanda ya kamata, ki riƙe la haula, sai ya dawo miki da izinin Allah. Kuncin rayuwa ne, la haula wala quwwata illa billah. Ko menene, la haula wala quwwata illa billah. Ko me, la haula wala quwwata illa billah. Wa hiya kanzun min kunuzil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce domin ita taska ce daga cikin taskar gidan aljanna. In kai riko da ita, za ta ja ka ta kai ka ina? Za ta kai ka gidan aljanna. Allah ya sa mu dace.